Tsohon dare saboda Allah da Annabi.
Haka ne ra'ayi cin dan wake da
Ni gaskiya ba na son irin wannan abin da kake.
Ke da lagabra, ke fito ku tafi, fito ku tafi.
Ni
Ki zo ki wannan dan gidan Hassan baban dai aka turo.
Ni wannan abu ba.
Mama, kakki damu, sai na dawo. Kakki ji komai.
Kana gani ko?
Duk yanda ilahi ya so haka zai yo da kai. Duk yanda ilahi ya so haka zai yo da kai.
Ha? Wai da kai za mu zuba?
Da ni za mu je mana, ba nan tuka mu.
Au.
Ba nan ja mu.
Kai suka to ta riska?
Da Hau da Allah, bara dora ka.
Baba, ta hau baya, ina gaba in tuka.
Kafar ka ba ka ba za su kai kan shaida ba.
Kace gani baba?
Eh, kuma shi keke ba inji ne da shi ballantana.
Idan za ka hau, ka hau mu zuba.
Tsaya mana.
To, na ga to kuna bi. Ka haure ko?
Eh, ya hau.
Na hau. Mu je.
Mu je?
Eh.
A'a, ni gaskiya babu, ni kaɗai zan
A kansa ne ya kansa ne ya.
Ni gaskiya ni kaɗai zan tafi, ka bar ni tafi dan Allah da annabi.
Da kishan za mu je ko Allah
Gafara da ki za ta tafi.
To ki ja, ki riƙe kan tura baya.
Kai gaba ɗaya kai sai ya ku.
Ban gane kai a jan ba. Ba ka da kan kai.
A ni kwa nake da kai, amma noƙaƙƙe kuma Allah yi wani da ƙaho.
To kai wani ne?
Allah ne yi ka.
To wanda ya yi ka shi ne
Amma Allah ya roka ƙaramar rana.
A wata rana ka yoka, wata rana ka haife ka.
Ni babbar rana Allah yi wani.
Ni ma babbar ranar da aka haife ka rana.
Kai da Allah, kai da Allah, kai da Allah.
Yanzu mu je, mu je, mu je kawai.
Wannan kai ka ce miki ya fasa kai na kwango.
Kai.
Wai.
Ka dai bari ba.
Wai.
Mu je mana.
Suna wani mutum na ta'ala. Ina da wannan bai raba kare kai wannan. To ko nyamurin kare ma haka ba ne.
Waye a wurin ne? Waye nake jin motsin shi?
Kakka damu, kakka damu, yalla bai ne. Yawwa.
Kai kaga sa kare ku. Ni ka zo zama kake zaune kake a nan wuri. Kawai ina ciki ina huta duk ka da min da barutu da ifisi kuma ka zo ka ja kujera ka zauna ma ƙofar ɗaki.
Yalla bai, gidanmu ne fa.
Ga wuri nan ko ina in kana so ka huta ne ba za ka saka nemi wani wuri ka je ka zauna ba. Sai ka dawo min ƙofar ɗaki.
Amma dai kuma duk inda mutum ya ga dama a cikin gidansa ai zai zauna saboda Allah. A to dama ka ware waje ne ka ce nan wajen zamana ne, nan ba wajen zamana ba ne.
In ba warewa aka yi ba, nan da ka ji ni ne shiru a cikin ɗaki, ka san me nake jira, ka san me nake yi da za ka zo ka nemi wuri kuma ka zauna. To tashi ka tafi.
Ni kawai ina so in kasance kusa da kai saboda kawai in ɗauki darasi kawai.
To in darasin kake so ka koya, ai sai ka same ni a fada. Ka ga me shiga, ka ga me fita, ka ga me ake yi, ka koyi sarauta. Amma a nan ne zaka zo koyi wani abu daga gare ni?
Wannan ɓangaren sarauta kenan, nan kuma ɓangaren zaman gida ne.
To in darasin zaman gida ne, je ka can ka zauna a ɗakin ko a sasan ku, ba nan ba. Tashi ka tafi. Ɗauki wannan kayan naka fita da su.
A hawa. A wani maganin basir ɗinka ne.
To je ka. Je. Na ce je ka ko?
Dan ba ₦20 to gaskiya.
Ga ma 200. Ka je ka hidimanka. Kar ka sake dawowa nan. Ka ji?
A ni 500 nake so.
Biyar?
500 nake so, in ba haka ba wallahi zamana zan yi kawai. Kawai kamar
Rike biyun, ka zo da safe ka karɓa ko? Na cika maka 300 da safe.
Ina bin ka 100.
Na yarda, je ka babana, da safe ka zo ka karɓa.
Kawai na zo surur.
Wa ya ce maka?
Eh?
Kurin ka sallama, ana koya muku sallama, kar ku shiga gida sai kun yi sallama. Kurin ka sallama, kuna musulmi.
Kan yi surur.
Je ka do Allah. Sha sha sha. Kuna girma kuna kabu.
Ko dawo ne.
Baban di agogo sarkin aiki.
Kai da
To yanzu tun da ka cika aikinka, ka tafi, zan neme ka da safe. Allah bashi da safe ka dawo ko?
Ba damuwa.
Sai da safe.
Asuba na gari.
Allah shi kai mu.
Asuba na gari.
Yar baba da baba. To ina keken naki?
Na ajiye shi a waje.
To amma dai ai ba komai, ai wajen ma ba komai. To abin da yasa matsalan da yasa a nemo manki mu shiga ciki zai fi kyau mu tattauna shi. Dai dan maganganun da za mu yi na fi so dai a ce kina kusa, amma dai da kin dawo daga nan saboda Maganganun suna da muhimmanci. Kin ji ku? Hai, ana zafi a garin nan.
Zafi kuma? Ka ga mana. Da Allah ka faɗa min dalilin da yasa ka kira ni nan. Ka ga dare yana yi kuma ni gida zan koma.
To, dare ai da nan da nan da gidanku duk ɗaya ne, ko kin kwana a nan menene? Kina gidan mai gari ne fa? Ko? To kin ga.
Ya haka?
Awa za ki yi min? Ni ne fa mai garin nan. Ni nake da iko da garin nan, ni nake da iko da kowa a garin nan. Su duk wanda muka umarce shi da umarninmu dole ya mana biyayya akan abin da muka umarce shi. Ai ba na kira kiran komai ba ne, akwai umarnin da ke so in baki. Kuma za ki ma?
In dai bai saba addinin musulunci ba ko?
To rashin kunya za ki ma? Rashin kunya za ki ma? Ni ina magana kina magana?
Wani irin taurin kai ka ga malam ka kama girman ka. Ni tunda ba wani abu muhimmi za ta faɗa min ba ni ka ga tafiya.
Ina za ki kuma? Ina za ki kuma? Ai ba ki ta ba. Sai kin bi umarnin abin da muka umarce ki. Ai fita za ki yi?
Ka ga malam. Dan Allah malam ka bani hanya in wuce.
To sai kin bi umarninmu.
To ka dubi girman ka, ka dubi girman Allah ka bani hanya in wuce.
Shi Allah ni ban haɗa ki da shi ba. Kika ki bin umarninmu sannan za ki haɗa da Allah. Ko ma ki zauna ki bi umarninmu.
Karfa kanka asiri ka bani hanya in wuce.
Kun ba mu gama maganganun da za mu yi ba sannan za ki ce ma za ki tafi? Haka ake yi. Haba. Ko ma ki zauna ki bi umarninmu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu. Baba. Baba Labai. Baba Labai. Baba Labai. Baba Labai. Baba Labai. Baba. Ye! Gaba lai lai.
Allah sarki, Allah ji kankan tsoho mai gara. Kamar yadda kika san na hau bori haka nake ji.
Ai sai ka hau na kada.
Bilkisu! Innan me ya faru?
Me ya faru?
Ya mutu.
Wa kika kashe?
Ya mutu.
Wa kika kashe?
Ya mutu.
Me kuma da magana, me magana ya mutu?
Mu tara kai mu bar garin nan. Me gari ya mutu.
La.
Wayo baba, wayo baba, wayo baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a, kin kalmu kawai.
Kin kashe mu ai.
Ai mu kika kashe.
Yanzu abin da nake so da ku, mu tara kayan mu mu gudu. Mu tara kayan mu bar garin.
Tashi, tashi, tashi. Ai kin kalmu.
Ina.
Mu je mu je mu je mu je mu ina kayan ne. Ni me zan ɗauka ma, me nake da shi ne babban riga ce kawai.
Wayo Allah na shiga uku.
Da ko mana kayan sa. Ke ya aka kika?
Cutar da gidan mana na mutu. Inna lillahi wa inna
Kun ga ku same ni a tasha.
In ki sauri ki zo mu je. Ah. Wallahi ba za ka tafi gaban ba kafa mu. Ki sauri ki zo mu tafi mana, ki zo mu tafi. Kai tafi ya ban mu. Zo mu tafi. Keke na. Dada mu tafi wani keke mu tafi.
Mu je. A nan wannan na ɗan da ke wallahi da maki kiran. Ku yi gaba, ku yi gaba. Ku yi gaba, ni zan salibe, zan yi ta maciji, zan yi saɓani. Eh?
Ni wallahi baba yunwa nake ji. Wallahi wallahi yunwa nake ji ni.
Yunwa ba sai a haƙuri ba tunda ba an guzurin kirki ne da mu ba.
Ya kamata a ɗan samu mana. Ya kamata a samu mana wani ɗan abin da za mu saka a bakin salati.
Yunwa muke ji.
Na ma fi ku fa. Na fi ku nan ni nan. Amma dai da yake kuɗin dai bari dan zazzagaya can. An shiga cikin tahin nan gani. Kai. Ga wani shago Alolo Restaurant.
To mu dai gaskiya yunwa muke ji baba.
Ya isa.
Yunwa muke.
Kwantar da hankalinki mana.
Bawan Allah, waye ya sa ka kai wannan wanke-wanken?
Ni na sa kaina.
Ha! Talatu?
Na'am.
Ke kika sa shi wannan aiki?
Ina fa na sa shi aiki, yanda kika gan shi ni ma haka na gan shi ya zo ya zauna.
Wallahi ni na sa kaina, yunwa kawai nake ji. Dan in samu abinci na zo na kama wanke-wanken kawai.
Allah sarki. Am tashi ka shiga ciki, akwai wanda suka ci abinci suka rage kafin almajirai su zo su kwashe, sai ka samu ka ci.
A to na gode wallahi. Na gode, Allah ya saka. A nan ne ko can?
A ta nan za ka
Ta nan?
Ya samu tuwo, ya samu tuwo. Ya samu abinci.
Ka ci a hankali mana.
Ai da ni na samu.
Ka samu ya ka cinye kai kaɗai. Ci a hankali mana. Kar ku ƙara tsarin, kar ku ƙare mana.
Duk yanda ilahi ya so haka zai yo da kai.
Ci a hankali mana, kar ku ƙare.
Duk yanda ilahi ya so haka zai yo da kai.
Ko dan kai ka kawo kuma.
Duk yanda ilahi ya so haka zai yo da kai. Duk yanda ilahi ya so, duk yanda ilahi ya so, duk yanda ilahi ya so haka zai yo da kai. Duk yanda ilahi ya so haka zai yo da kai. Mace mai tamkar maza, mai tamkar maza.
Wallahi abinci ka ɗauka yana tafiya kan titi yana sabo ba wannan mutum yana da hankali kowa da irin yadda Allah yake yi.
Maza maza mata maza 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 mata maza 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 mata maza mata maza mata maza mata maza.
To, dalilin da yasa na ce ku zo nan gabaki ɗayanku. Kun ga dai na ɗaya, ni gaskiya ba zan iya ci da ku ba. Yanzu na samo muku aiki, goben Allah ya kai mu zan kai ku wajen uwar ɗakina don ku je gidanta ku ringa aiki. Amma dai aikin kuma mai wahala ne gaskiya.
Ya?
Yana da wahala aikin.
To komai wahalarsa ai da sauƙi tun da an samu aikin ai. Mu ba ko kwasar kashi ne zan.
Balle ma ba kwasan kashi ba ne.
To.
Kai dai tunda kai namiji ne kaga sai ka rinka gadi.
Gaji.
Bare.
Ban fa iya harbin bindiga ba fa. Ban iya harbin bindiga ba ni ko dan koma ban iya harbi ba ballanta na bindiga.
Me ya kawo maganan kuma ai kaji. Harbin bindiga a ciki me ya zafi a ciki?
Yo ai binni ne kuma binni gadi a binni sai da bindiga.
Ai kaji.
Kai kenan komai sai ka nemi kai ma mutane tiriri ka tona mutane asiri, me yasa ka
Ki da lagabara ana magana sai ki ce wani mutunci na yi harbi, ban yi harbi ba.
Ba ka jira ta dire sannan ka ɗauka?
Shi ke hajiya da ra in ma kin dira ki take ko kuma ki je taka. Allah ki je da kama ta je da ka ta wannan ta hankala ma.
To ai ka ji Ka ji ba?
Ta dire. Za mu magana ki riƙa wani ni an isa hana nan magana, Allah ya tsaga mu baki a ce ba zan magana ba. Nai
Na dama ai magana shi kenan. Ba za ka jira mutum.
Nai nai.
Ya haƙuri mana ba Allah.
Babu mai tuwo.
Ai sai ya zubar da mutuncin a gaban ki sannan.
Babu mai tuwo, babu iya babu mai tuwo. Wayannan duk mutunci ne ni na fi.
Da gani ma ai da gani ka.
Ha?
Allah ki haƙuri ki rabu da
Kun ga dai gidan nan da zan kai ku gida ne na mutunci wanda suka san darajar mutane, to dan Allah ku tsara mutuncin ku. Abin da nake so dama an gaya muku kenan, kuma shi ya harzuka ya tashi.
Kar ki damu, insha Allah za mu yi da kika ce.
To Allah ya taimaka.
Kisu, da da. Ka zo nan ka zauna nan gurin. Ka zo ka zauna mana. Ka zauna a nan.
Ya?
Eh, ka zauna a nan.
Yanzu kwana ake a nan?
To da ba a kwana zaka ga gidan mutane ne a nan?
Kai, amma garin daɗi ba kusa ba. Ungulu ta leƙa shadda. Kai yanzu in bacci nake na farka na gana nan, to shikenan ni an kani gidan aljanna.
Kai tun da kake ka taɓa ganin gidan aljanu da idan ka bari har ka zo gidan?
Ayo aji mana. Ko har abada abadin nan mutum shi zauna a gida ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Daman babu shi ina turin ku ina mutunci.
Wallahi har kunya nake ji ba na rantse da Allah.
Za ki
Kai baba, ishiru ishiru, idan suka je mu ba za su karɓe mu ba.
Za a hana ni magana.
Haba Hadiza, ai ba wani abu. A je a shigo da su, duk da dai mai gidan baya nan, amma kafin ya tafi mun riga mun gama komai.
Zauna. Ka zauna. Ka zauna daga ɗan can.
Ya za ka yi ka zauna a gurin?
Ha ga shi kuɗa.
To ya za ka yi fuska da fuska da matan? Ka matso.
To.
To Hajiya, ga baƙin nan.
Hadiza ta riga ta yi muku bayani ko?
Eh, ta mana wallahi.
So alhamdulillahi. Da yake ku mata ne, za ku taya ni aiki na cikin gida kamar su dafe-dafen abinci da sauransu. Dama mai aiki ne Allah ya mata rasuwa.
Allahu akbar.
La.
To kada mu mutu. Kai. Allah ya ji kanta da gafara. Allah sa ta huta. Allahu akbar.
Amin. Kai kuma da yake kai namiji ne, sai ka dinga yi mana gadi a bakin gate.
To.
Duk wani harkoki na cikin gidan nan na shige da fice na danƙa shi a hannunka.
To.
Dama akwai yara da suke yawan mana hayaniya a bakin gate.
Habajiya, ai daga yau ta zo ƙarshe. Ko aljani ne ya zo zai dakata ko kuma juya. Ai an samu ma'aikaci. Yi gagara ba irin wacce mu ba mai ba.
Sannan kuma duk wanda zai shigo ganina ya nemi izini a wurinka, kai kuma sai ka zo ka yi min iso.
To.
Sannan kuma ka yi hankali da wasu police dog. Ƙwarai kuwa, police dog ba?
A 'yan sandan ma akwai karnuka.
Karnuka ne manya-manya.
To.
Wa'innan ina so ka gane karnuka, kare karnuka.
To.
Mun kiwata su sun yi girma sosai saboda gadi.
Ayo, a haba hajiya, wanda kare ne ni ba zan zauna da shi ba, ni da na zauna da baburan karnuka. Ai ba irin karen da ba zan wannan da shi ba. Kin ga na zauna da baburan karnuka, na zauna da inyamuran karnuka, da yarabawan karnuka. Har ke ni ba irin karnuka nan, sabbin karnuka nan na zamani, ijon ijo ijo ijon ijo ɗin nan. Har suna na duk ba irin kiwon da su mun yi farauta da su, sun mana tsiya, mun musu tsiya su wannan ijo din na karnukan.
Hadiza, sai ki tafi da su ki nuna musu ɗakunan su ko inda za su zauna.
To shi ke.
Ai ba irin karen da ban zauna da shi ba. Ai bayani nake mata. Ni irin ƙananan karnukan nan fa ijo na zauna da shi. Na tsiya fitina.
Duk yanda ilahi ya so haka zai yi da kai.
Ai da wannan karnukan na kuna ina ne?
Mace mai tamkar maza,
Kuma je mana.
Ku je ku ɗan jira ka a waje, zan.
mace mai tamkar maza.
To.
Mace tamkar
To.
Dan Allah ka wuce sai ka abin nan, wuce mu tafi dan Allah.
da namiji ba ta gaba. Mace tamkar da namiji ba ta gaba.
To ko ke ma wannan sabon karen ne?
Mace mai tamkar maza.
Ijo din.
Wannan kuma fa ga ta kyakkyawa da ita, son kowa ƙin wanda ya rasa, amma kuma ga gashin baki. Sai ka ce mayya?
Kai. Ni ma dai wannan abin ya bani mamaki lokacin da na ganta. Wallahi.
Allah sarkin baiwa da kyauta.
Kai, Hajiya kenan. Lokacin da ta zo shagona, in kin ga mutane da suka taru ana kallonta, abin sai ya bani mamaki. Amma na kira ta na ce na bata shawara, na ce ta samu ta aski gashin bakin nan. Za ta fi ɗan zama daidai. Sai na ga kamar irin ba ta so, kawai sai na rabu da ita. Kin san kowa da ra'ayinsa.
Ba komai, za ta aske shi a hankali, in dai na ji daɗin zama da su, ba abin da ba zan iya musu.
To shi kenan Hajiya. Allah ya saka da alheri. An gode, bari in je in faɗa wannan ɗinsu.
To shi kenan, da Allah nuna musu wurin kwanciya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Taimaka mana, wallahi ba mu sani ba, muna cikin yin bal sai ta wani ya bugo ta ta faɗo.
Tun ai tun jiya nake muku bayani nace a daina yin wasan nan a nan gurin, a daina wannan wasannin na wannan abar. Ban hana ku ba.
Eh, ai mun saba a nan muke kuma ba mu taɓa.
To da can ba doka. Ai kuma tun jiya na gaya muku nace a daina wannan harba harban da kuke na wannan abar, nace a daina, ba ku daina ba.
Allah a taimaka a ban saboda ban sanya zan musu ba.
Ai dai na ba da ballin sannan za a ci gaban mu ko?
Dan Allah dan Annabi a taimaka mun, ba za a ƙara ba.
Yaro. Yaro. Ai tunda ka ambaci Allah ka ga ban motsa ba kai.
A taimaka a miƙo mu.
Tunda yayan ku sun daure muku gidi ya ku sake haɗa wani.
Baba, a taimaka mun ko wani abu ne na bayar sai a ba.
Ka je ka ce musu bal ta faɗo gidan mutane an riƙe.
Dan Allah dan Annabi a taimaka mun, ba za a ƙara ba.
Yaro. Na ce ban ka ambaci Allah nan ka jikina sanyi ke yi.
Allah da Annabi.
To kai ma saboda Allah ɗin, dan Allah ɗin je ka. Eh, dan Allah, dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama je ka.
Taimaka a miƙo mu.
Na taimaka, ai tunda ka ambaci Allah zo ka ɗauka.
Ai kaga ba daɗi in shigo nan, ya kamata.
Yaro. Je ka kan shaƙi ka na kasan tahuna haka yi. Kana! Ya la Aja! Aja! La Aja! Ya kai! Aja! Za su yi miki ta'adi ba. Da.
Lafiya, me yake faruwa?
Yara ne wallahi suke jefe jefe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Me yake faruwa?
Hajiya, wallahi da mara nan ne bal ɗin mu
Ya aka yi?
Dama bal ɗin mu ce wallahi nan ta faɗo muka haɗa shi da Allah ya ba mu, kuma ya ce ba zai bayar ba yanka. Ni kuma bal ɗin ba tawa bace, ga mai ita.
Ba na wasa an ba.
Da Allah ku yi haƙuri, baƙo ne. Bai daɗe da zuwa ba shi yasa. Kai Madu, wayannan ai 'ya'yan unguwa ne. An daɗe ana mutunci da iyayensu. Da iyayen.
Amma ba kai iko sai Allah.
To ai ba mu san ma kina nan ba wallahi, shi yasa muka zo.
Dama ai abin da aka saba yi ko?
A Hajiya, da ma kin bar shi ai.
Abin da dama ƙwallon ma ni nake ba da kuɗin ma a siya.
To in za ku yi in a cikin gida ma za ku yi wasan ku higo ku yi wasan. Nan ga fili ya ishe ku duk ku narka ta inda kuka gaya muku. Kun ji ko? An zauna lafiya ai ko? Hab. Yan iskan yara. Wala ya yi ba rititi rititi rititi.
Ai yan unguwa ne wayannan, ana mutunci da iyayensu tun ba yau ba.
Wallahi ni da abin da na ɗauka irin ɗaya sholin nan ne.
Ni na fito ne ina so zan tafi. Direba yana waje ne?
Ke ale kwana mai ina nan.
To da Allah ya masa magana, ina so zan fita.
Ka ji motsatsen direban nan. Waye ne?
Tsoho, buɗe ƙofar mana.
Me?
Mai gidan ne.
Haba ban Allah, kai ne a mai gidan?
Kai malam, ka buɗe ƙofar, mai gidan ne fa.
Ai miji hajiya baya nan, ina ƙasashen waje, ina can cikin tura, amma ka zo wani dusasa da kai bakin gani haka miji hajiya yake wani bakwarkwar. Ya kai, to zo ka buɗe yan gidan ubanka ne. Kai, kai, kar ka taɓa ni. Ba za a buɗe. La! Waya! Waya! Waya!
Ka dakar cewa ta ce.
Waya!
Da shi. Ba sa masa bai. Yawwa.
Waya!
A kai kai. A da sake alƙur'an da sake. Kai kai. Gafara kai. A Abu. Abu.
Sannu baba.
Abu. Abu.
Sannu baba.
Abu.
Sannu.
Kin yi daidai.
Abu. Abu. Kika kashe min shi?
Ni kuma da zai kashe mu uba fa. Ni da zai kashe mu uba fa.
To dan an kashe wannan da wannan, dan an kashe wannan da wannan da wannan iri ɗaya ne?
Okay, kai naka gwalli nawa yalo.
Kin yi daidai. Raina ne ma.
Wai namiji ne ko mace?
Duba dai ka gani.
Wai me yake faruwa a gurin nan ne wai?
Sun kashe sun da
Abubakar! Abubakar!
Alƙur'an wallahi sai kun kwana a kulle.
Abubakar! Hajiya!
Hajiya. A
Hajiya!
Hajiya. Hajiya.
Hajiya!
Kai! Wallahi ba za ku ko ina ba.
Ya?
Billahi ita ba ga kun kashe biyu.
Alƙur'an ba inda za ku. To kun kashe biyu.
Mai gidan ne kai dama?
Ai ne maka bayani. Wallahi ba za ku je ko ina ba. Ka san Allah?
Haka Allah wa man qaddara lahu haka.
Ƙarya kace. To kai in an kashe kama a madadin biyun nan billahi duka wallahi duka ke ma sai an kashe hadiki.
Kai?
Ai ke ma ki kashe guda.
A kada kuma, kada kuma.
Ina lillahi ina waya Ina waya ta?
Ya ta haƙi iska. A a a.
Kin da ki taba
A a a.
Salamu alaikum. Alaikum salam. Sana
Salamu alaikum. Sannu sannu hajiya dan Allah. Sannu. Kai!
Ya mai jikin? Allah ya ƙara sauƙi.
Ya mai jiki?
Hajiya.
Allah ya ƙara lafiya.
Ki haƙuri dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu
alaihi wasallam.
Ba komai, komai ya riga ya wuce.
He?
Gaskiya ina jin ba zan iya ci gaba da zama da kai ba.
Ye?
Ƙwarai kuwa.
Ba abin da ba a soke. Ni wallahi abin da masabbabin wannan abin shi Alhaji. In yana fara nan ya fi kama da miji, amma ya ɓata rai wallahi shi ne sai na ga na ɗauka wani bakanike ne zai huce da mota. To.
Ki haƙuri dai. Ki haƙuri.
Kai!
Ta Allah ki haƙuri. Ya jikin na
Kwanan ki ne kibe.
Ki haƙuri Hajji. Ba mu sani ba ne.
Hajiya, ki haƙuri. Ni duk wanda ya min abu na yafe mishi.
Yawa ya ka Allah ima albarka da mana da kwanan mu yaro.
Ya jikin naka?
A sauƙi.
Allah Ubangiji ya ƙara lafiya. Sannu.
Kwano ya dawo.
Sannu.
Mace tamkar da namiji ba ta gaba. Mace tamkar da namiji ba ta gaba. Mace mai tamkar maza.
Kai to ai kai ka sake shi mana tunda ka faɗan ba iri ɗaya ba ce. A'a kai to da kai nan ba ƙasa yake yi ba ni kuma ka ga tsayuwa yake yi.
Ai ya rage dai koko.
Ya rage me zai rage? Ka sa mutum ya yi ƙasa sosai. Dan Allah gafara.
To in an bashi faɗuwa zai.
Zauna. Da. Baba. Kanu. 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 Baba ka ji. Baba. Ba zai yiwu ba wallahi. Hai ina. Baba. Yarinyar nan da ita da ubanta ka bani dama. Baba. In je duk inda suke ni da kaina zan neme su baba. Sai na ragargaza mutum. Wai amma baba. Baba. Wai me ya haɗa ka da su ne baba? Ina ta tambaya ka ƙi faɗa. Sai dai kai min haka. To. Eh? Eh haka ta eh? Baba? Kai kaga. Ka je wajen DPO. Kana ji ai?
Ina jin ka.
Ka je wajen DPO a baka ma'aikata.
'Yan sandan ƙwaya biyu ko mota guda.
Mu shiga duk abin da ya samu.
To za a kama su zuri'ar su gaba ɗaya mun kama ki.
An gama.
Aiwa mai gari haka?
Sai an kama.
A'a a'a. Aiwa mai gari haka.
Kai gudu!
To.
Kai gudu!
Mata maza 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 maza. Mata maza maza maza. Mata maza maza maza. Mata maza. Mata maza. Mata maza. Mata maza.
Ha? Wanne kana ta kallo na? Me ya faru?
Kawai ina kallon irin yadda Allah ya yi ki. Gaskiya a cikin mata ma sai an bincika samun kyakkyawa kamar ki.
Au, ni za ka zolaya kuma?
Ba maganar zolaya ba ce.
Na san me yasa ka faɗa haka, kawai don ka ga wannan abu ne.
Ni dai ina da wani ƙuduri a zuciyata.
Na me?
Ta alkhairi ne.
Ina jin ka.
Da kuma za ki yarda da an cire wannan gashin bakin naki.
Ni da Allah ka rufa min asiri, ka bar ni da abata. Tun da aka haife ni da shi na gani, ka rufa min asiri.
Mace tamkar da namiji ba ta daga ba. Mace tamkar da namiji ba ta daga ba. Mace mai tamkar maza.
Ina so ki ci gaba da zama a matsayinki na Bilkisu. Abin da nake nufi a nan shine ina so mu je a miki operation.
Mata maza maza maza. Mata maza.
Gaskiya ni ba zan iya ba, ka bar ni da abu.
Daurewa zaki.
Na ji.
Ina son kyawun naki ya ƙara fitowa ya ƙara bayyana. Kin san cewa ɗawisu bai san yana da kyau sai dai jama'a su gani.
Mai tamkar maza.
Gaskiya ne.
Mata maza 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 maza. Mata maza maza maza. Mata maza maza maza. Mata maza.
Domin yarinyar nan dai a iya irin abin da muka fahimta da ita shine soyayyar ka ta shiga zuciyarta. Yarinya, in dai har ka tabbatar ba da gaske kake yi ba, to muka sanar da mu domin kada ma mu fara. Wata bisa gaji ina gaya maka wannan magana shine ita dai bisa ga irin jinjinar da muka yi mata mun fahimci har ga Allah tana son ka. Ƙaunarka ta shiga zuciyarta. Saboda haka in har kai ka san ba da gaske kake ba, to ka sanar da mu. Domin abin da muke gudu shine ba ainihin irin sa'o'in bai, domin mun fi ƙarfin su ka sani ta kowanne gefe. To kada mu zalunce su. In har ba don Allah ake yi ba.
Ni kawai yake ƙara miki.
Wallahi ni har kunya nake ji. Kar ka shiga mana ƙasa.
A'a, ai ba leƙa ba. Ɗaya mu ji me zata.
Haka. Yanzu kin ga sai mu samu mu je ai abu na ko.
Ni gaskiya wallahi kunya nake ji.
God. Ai dama duk mace an san ta da kunya. Aiki ne dai za a yi, to ya kuma kamata mu tashi mu je.
Yanzu a ganin ka idan aka yi aiki na koma lafiya, mama za ta yi daka aure ni?
Me zai hana? Ni fa duk abin da nake so mahaifiyata shi take so. Kada ki sa shakku a zuciyarki.
To, in ji.
Idan ma kuma muka yi aikin nan, in akwai matsala a ƙasar nan, to ina ganin zan ɗauke ki sai mu je waje kawai a aikin.
Godiya nake.